Ayyana shi a matsayin wanda ya nasara a gaban kotun koli, gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewar ya yi matuƙar jin daɗi da wannan hukunci, wanda kuma ya bayyana farin cikinsa matuƙa gaya tare da godiya ga al'ummar jihar Kano da al'ummar Najeriya da ma ɗaukacin al'ummar faɗin duniya bisa soyayya da gudunmawa da suka bashi da kuma addu'o'insu wajen ganin ya samu nasara a matsayin zababben gwamnan jihar Kano. Jim kaɗan kenan bayan da kotu ta ayyana shi a matsayin halittaccen gwamnan jihar Kano a wannan rana ta Juma'a 12 ga watan 1 na shekarar 2024, wanda kotun kolin ta yanke hukunci na ƙarshe tsakaninsa da ɗan takarar jam'iyyar APC Dr. Nasir Yusuf Gawuna. Inda bayan fitowa daga kotun ne ya tabbatarwa da manema labarai jin daɗinsa da farin ciki na wannan nasara da ya samu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.
A koda yaushe kamfaninmu na ƙoƙarin sama muku admission da scholarship a ƙasashen duniya cikin sauƙi. Sabon ɗalibi ne kai ko transfer kake so? Muna nema muku makarantu a ƙasashen duniya masu inganci wanda ake recognizing a worldwide. Ɗalibi zai iya samun har 50% scholarship a ƙasa irin su Ingila, America, Saudi Arabia, Dubai, India, a Turkey ko har da makarantun gwamnatinsu da ba sa da tsada. Ku tuntuɓe mu domin ƙarin bayani.